إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Zumar. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 8. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da ɗabi'an waɗansu daga cikin mutane, musamman waɗanda suka kafirce ma Allah. Lokacin da cututtuka, matsaloli suka addabe su, suka shiga halin kakanikayi, Allah ya ce sai su koma zuwa ga Allah, su marerece, su yi ta roƙon Allah shi ɗaya. Amma lokacin da Allah ya yaye musu wannan hali da suke ciki, Allah ya ce sai su koma kan kafirci da shirka da Allah. Sai su ci gaba da hada-hadarsu. Allah ya ce ka allam ya da'una ila durrin masa, kai ka ce ba su taɓa roƙonmu zuwa ga wata matsala da ta shafe su ba. Wajibi ne akan kowane musulmi alaƙarsa da Allah ya zama alaƙa ce mai kyau. Alaƙarka da Allah ta zama alaƙa ce mai kyau. Yana daga cikin abin da ya faru da mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wadda suka kafirce ma Allah. Duk lokacin da suka shiga matsatsi sai su zo su roƙi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ka roƙa mana Allah ya yaye mana wannan halin kakanikayi da muke ciki. Idan ya roƙi Allah aka yaye musu matsalolinsu, idahum yankuthun. Wannan yarjejeniya da aka yi da su na bin Allah, bin dokokin Allah, na yin imani, sai su warware su ci gaba da kafircinsu. Wadda yake wasa da wannan damar, ga shiriya, ga damar ka bi shiriya, ko ka bi shiriyar lokacin da bukatar ka ta biya ka koma zuwa ga sabon Allah ko kafirci, to akwai babban haɗari wajen yadda ƙarshensa za ta kasance. Duk yadda kake ganin wani abu da ya ɗauki hankalinka a rayuwa, ko meye wannan abun, za ka yi da na sani da ka rabu da shi akan abin da za ka fuskanta na mummunan ƙarshe. Allah ya samu dace. Yau za mu tashi a farkon aya ta 9. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, amman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qa'ima. Yanzu wadda yake tsaye wajen bauta ma Allah a sasannin dare, yana mai sujuda, yana mai tsayuwa, yana mai ƙiyamun laili.
Haka ne ko? Ya hadharul akira, yana mai tsoron lahira, wa yarju rahmata rabbi, yana mai fatan rahamar ubangijinsa. Allah ya ce yayi ɗaya da wadda ba haka yake ba. Allah ya yi magana akan wadda suka kafirce ma Allah, yadda suka juya ma Allah baya bayan samun ni'ima daga wajen Allah, bayan yaye musu matsaloli da ya addabe su. Allah sai ya ce amman huwa qanitun ana al-laili, yanzu wanda yake tsaye cikin kaskantar da kai da bauta ma Allah, ana al-laili, a sasannin dare, sa'o'in dare, sajidan wa qa'ima, yana mai sujuda, yana mai tsayuwan dare, ya hadarul akira, yana mai tsoron lahirarsa, yana tunanin komawa zuwa ga Allah, wa yarju rahmata rabbi, yana mai fatan rahamar ubangijinsa. Allah sai ya ce qul, ka ce musu, hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Allah ya ce ka ce yanzu waɗanda suke da sani sa yi daidai da waɗanda ba su da sani? Yana daga cikin sirrin rayuwa, sirrin rayuwa shine qiyamul layli. Wannan kuma sai wadda Allah ya buɗe kirjinsa. Duka alkhairin duniya da lahira Ubangiji ya sa shi a cikin ƙiyamun laili, musamman ƙarshen dare. Musamman ƙarshen dare. Ƙiyamun laili, annabi ya ce fa innahu da'abu salihin qablakum. Yana daga cikin alama da kai kanka da ka gane alaƙarka da Allah ta yi baya-baya, kaga baka iya tashi kai sallah cikin dare. Idan Allah na son bawa, na ɗaya daga cikin baiwar da Allah ke mishi shine sallan dare. Jama'a, sallan dare sirrurruka ne na nasarar duniya da lahira. Duk abin da za ka buƙata a gun Allah a kowane lokaci kwankwasawa za ka yi, a wannan lokacin kuma shi yake kwankwasa maka. Duk abin da za ka nema a lokacin shi yake cewa in gafara ne ka tashi in gafarta maka. Idan wata buƙata kake da shi ka tashi in biya maka. Idan kana so ka roƙi wani abu a baka, ka tashi ka roƙa na baka. Banda wannan lokacin, dukkan sauran lokuta, dukkan sauran lokuta kai za ka yi ta fafata. Shi yasa ka duba duk inda Allah ya zo magana akan bayi nagartattu waɗanda suka rabauta duniya da lahira, za ka samu cikin al'amarinsu akwai ƙiyamun laili. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akidina ma atahum rabbuhum.
جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين كانوا قليلا
Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un.
وبالأسحار هم يستغفرون.
Allah ya ce innal muttaqina, lalle masu takawa, masu tsoron Allah, masu kiyaye dokokin Allah, fi jannatin, Allah ya ce suna cikin gidajen aljanna, wa uyun, da kuma idan dunan mari-mari na cikin gidan aljanna. Akhidina ma atahum rabbuhum, suna tawalwala da abin da Allah ya ba su a gidan aljanna. Akhidina ma atahum rabbuhum, sun karɓa duk abin da Allah ya ba su na jin daɗin gidan aljanna. Innahum kanu qabla zalika musinin. Allah ya ce to amma fa kafin su iso aljanna, Allah ya ce sun kasance suna kyautatawa. Kamar wani ne ya ce Allah to me kyautatawan? Allah ya ce kanu qalilan minal laili ma yahja'un, ay ma yanamun. Allah ya ce in dare yayi lokaci kaɗan suke samu su yi bacci. Kanu qalilan minal laili ma yahja'un. Allah ya ce kaɗan ne, kaɗan ne cikin dare suke samu su kwanta. A suratul sajda ya ce innama yu'minu bi ayatina
آياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون.
Nan ma ya ce tatajafa junubuhum anil madaji.
جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم
Ce innama yu'minu bi ayatina, iyakar waɗanda suke imani da ayoyinmu, in an gaya musu su yi su yi, su bari su bari, idan an gaya musu su ba da gaskiya, iyakar waɗanda suke imani da ayoyinmu, allazina idza dhukkiru biha, su ne waɗanda in aka musu wa'azi da ayoyinmu, kharru sujjadan, sukan faɗi su yi sujuda, kharru sujjadan, sukan faɗi su yi sujuda, wa sabbahu bihamdi rabbihim, su yi tasbihi haɗe da gode ma ubangijinsu, wa hum la yastakbirun. Allah ce ba su girman kai wajen karɓan gaskiya, ba su girman kai wajen bauta mana. Tatajafa junubuhum anil madaji'i, Allah ce haƙarƙarinsu yakan yi nesa da wajen kwanciya in dare yayi. Me suke Allah? Ya da'una rabbahum khawfan wa tama'a, suna bautar Allah, suna roƙon Allah saboda tsoron azabar Allah da kuma fatan rahamar Allah. Ba shine zumu karanta a nan ba? Wa mimma razaqnahum yunfiqun, daga abin da muka azurta su, Allah ya ce suna ciyarwa. Jama'a, mun fahimta? Qiyamul layli akwai sirrurruka a ciki. Duk juyi kar ka yadda ka dinga shanye wannan daren. Ka san akwai fatawar su doctor, da daddare ka dinga samun awa 7 masu kyau kana bacci. To awa 7 ɗin nan ka rage waɗansu a kailula. Da rana ka rage hanya, amma 7 da daddaren nan duka. Ba doctor, doctor ma ya ce akwai matsala. Kaga yana daga cikin sirrin musulunci da ya nuna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, da ya yi fatawa akan kailula, ya ce ku dinga kailula da rana. Malamai suka ce saboda zai rage maka nauyin baccin dare, jikin zai huta. In dare ya yi, duk abin da ya samu na baccin zai wadatu, zai wadatu, zai wadatu. Alaihi salatu wassalam, sallallahu alaihi wasallam. Ƙilu ya ce fa inna shaytana la yaqil, ku dinga ƙailula, ya ce shaidan baya ƙailula. Yana daga cikin sirrin ƙailula da malamai suka tattauna shine saboda in za ka tashi da daddare, duk abin da ka samu na baccin dare jikin zai wadatu da shi, saboda an samu ƙailula. Lokacin da Allah zai rantsar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo, abin da ya fara ce mishi, ya ayyuhal muzammil.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Allah ya ce ya ayyuhal muzammil, ya kai wadda ya lulluɓa bayan dawowan Annabi sallallahu alaihi wasallam daga kogon Hira. Qumil laila illa qalila. Allah ya ce ka tashi ka yi sallar dare, abin da za ka rage madaran kankanin lokaci. Nisfahu, Allah ya ce ko ka yi rabin dare, a winkus minhu qalila, ko ka rage wani abu a rabin daren, ka sallaci 1 over 3 na dare din, au zidi alaihi, ko ka ƙara akan rabin daren, ko au zid alaihi, ko ka ƙara akan rabin daren. Ma'ana qumil laila illa qalila, nisfahu, a raba dare biyu, aw inqus minhu qalila, ko ayi kaso ɗaya cikin ukun dare, aw zidi alaihi, ko ayi kaso biyu cikin ukun dare, wa rattilil qur'ana tartila. Allah ce amma dai ayi karatu da kyau. Kamar wani ne ya ce Allah, me zai faru? Allah ce inna sanulqi alaika qaulan thaqila. Allah ce za mu saukar maka da wani magana mai nauyi. To shi qiyamul laili kaman turke ne. Idan mutum ya tsayi a qiyamul laili, ba abin da zai yi galaba da shi, zai galaba a kansa a addini. Amma in ka sake qiyamul laili, kaga jam'i wannan da kake gani wasa wasa, jam'i sai ya gagare ka.
Shi ƙiyamun laili kamar turke ne na a kafe ka akan addini. Idan mutum ya kafu da ƙiyamun laili, duk abin da ya zo, duk nauyin abin zai tashi da shi.
Allahu akbar.
Qumil laila illa qalila. Allah ya ce kayi ta ƙiyamun laili, kayi ta sallan dare, abinda za ka rage na lokaci ma dare ɗan kaɗan. Nisfahu, kayi rabin dare, aw inqus minhu qalila, ko ka rage wani abu a rabin daren, aw zidi alaihi, ko ka ƙara akan rabin daren. Warattilil qur'ana tartila, ai karanta alqur'ani daki daki. Allah, idan nayi ƙiyamun lailin me zai faru? Yace inna sanulqi alayka qawlan saqila. Allah ce za mu saukar maka da wani magana mai nauyi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Jama'a, mun fahimta? Rahama ce, jin kai ne. Karka dinga wasa da sallan dare. Yana daga cikin wasiyar da mahaifin Malam Ibrahim, Malam Usman Ibrahim namu, Malam ya mana kafin rasuwarsa. Muna tare da jama'a a zaurensa. Ya yi mana magana akan kirki. Ya ce mana duk wadda ka ga yana karatun addini, wani course yake yi. Lafazin da malam ya yi amfani da shi kenan. Ya ce wani course yake yi ne ya zama mutumin kirki. Ya ce duk lokacin da ka yi karatun addini ba ka da kirki, ya ce to karatunka bai ci ba. Ya ce idan ka gamu da maras kirki kuka fara hulɗa, ya ce to in ya ma rashin kirki, kai kuma ka mai course ɗin da ka iya na kirki. Shine idfa billati hiya ahsan.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Na biyu, ya yi mana wasiya game da neman abin duniya. Ya ce ku bi shi a hankali. Shi arziki mai albarka kamar shuka ne, sannu-sannu yake tashi har ya haɓaka. Ya ce ba safai abin da ke zuwa lokaci ɗaya yake wanzuwa ba. Wallahi ya ba mu misali da shuka. Ya ce idan mutum ya shuke gonansa, bayan kwana 3 in yana so da hannu ɗaya duk zai tuge gonan ya zubar. Ya ce amma in ya bari a hankali a hankali, ya ce nan gaba akwai tushen da in an ce ya tuge shi ma bai isa ya tuge shi. Ya ce kar ku yi gaugawa, ku bi abubuwanku a hankali. Sai mana magana akan ibada, wallahi akan kiyamun laili ya mana. Ya ce ku tashi ku yi ta sallah da daddare. Ya ce ku tashi ku yi ta sallah da daddare. Ya ce kar ku damu da bacci. Ya ce bacci na nan tafe. Ya ce za ka zo ka yi ta baccin da ko an tashe ka ba za ka tashi ba. Da wannan maganan da malam ya mana da rasuwarsa kwana ɗaya.
Allah ya ci kansa da
Allah ya mishi rahama.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To haka ne, ka riƙe ƙiyamun laili da kyau, ka riƙe ƙiyamun laili da kyau, bacci na nan yana zuwa. Allah ya ce amman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qa'ima. Allah ya ce wadda yake bautar Allah a cikin sasannin dare, sa'o'in dare, sajidan wa qa'ima, yana mai sujuda, yana mai tsayuwa, ya hadharul akira, yana mai tsoron lahira, wa yarju rahmatar rabbih, yana mai fatan rahmar ubangijinsa. Dama wannan kamar fuka-fukai ne guda biyu na wadda ya imani da Allah. Yana tsoron azabar Allah, yana kuma fatan rahamar Allah. Ba a ɗebe tsammani daga rahamar Allah, ba a kuma sakankancewa a aminta da azabar Allah. Waye da unana ragaban wa rahaba. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim.
أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Allah ya ce nabbi ibadi, ka ba ma bayina labari, anni ni Allah anal gafurur rahim, ni ne mai gafara mai jin kai, wa anna azabi huwa al-azabul alim, azabata kuma ita ce azaba mai tsanani. Ka kalli alqur'ani, duk inda aka zo ana gama maganan in aljanna sai a shigo yan wuta, ana gama maganan yan wuta sai a shigo maganan yan aljanna. To haka alqur'ani ya karanta da mu. Gafirin zambi Wa qabilit taubi, sai ce shadidil iqabi.
شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير.
Gafirid dhanbi, Allah shine mai gafarta zunubai. Wa qabilit taubi, mai karɓan tuba, sai ce shadidil iqabi, mai tsananin uquba. To kar ka sake jiki ce ai ba komai, wallahu gafurur rahim. A'a, ka dinga lissafi, kar kuma ka ɗebe tsammani. Za mu zo mu karanta a gaba da Allah ya ce kar wani ya ɗebe tsammani daga rahama.
قل يا عبادي على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim, Allah ya ce kace ya ku bayina wadda kuka yi barna makayukanku, kuka yi ba daidai ba makanku da kanku, la taqnatu min rahmatillah. Allah ya ce kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah, kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Yahdharu al-akhirah wa yarju rahmat rabbi, suna masu tsoron haɗuwa da lahirarsu, suna masu tsoron azabar lahira. Wa yarju rahmat rabbi, suna masu fatan rahamar Ubangiji. Qul, Allah ya ce ka ce, hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, shin sa daidaita waɗanda suka sani da waɗanda ba su sani ba? Innama yatadhakkaru, haka ne, ulul albab. Allah ya ce iyakar waɗanda suke wa'astuwa su faɗaku idan an musu wa'azi su ne ma'abota hankali. Mai hankali shi yake da wannan lissafi. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce,
قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Qul ya ibadil ladhina amanu, Allah ya ce ka ce ya ku bayina waɗanda suka yi imani, in ji Allah, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ya ku waɗanda suka yi imani. Qul, ka ce, ya ibadiyal ladhina, ya ibadil ladhina amanu, ya ku bayi waɗanda kuka yi imani da Allah, ittaqu rabbakum, Allah ce ku ji tsoron Allah. Lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, Allah ce duk waɗanda suka kyautata a nan rayuwar duniya, Allah ce suna da sakamako kyakkyawa. Sakamakonsu a duniya yana da kyau, sakamakonsu a lahira yana da kyau. Lillazina ahsanu fi hadhihi dunya, duk waɗanda suka kyautata a nan rayuwar duniya, Allah ya ce hasana, suna da kyakkyawan sakamako. Wa ardullahi wasi'a, Allah ce kuma ƙasar Allah yalwa take da shi. Idan kana zaune a wani gu wadda ka takura, an kuntata maka, an hana ka sakat ka bauta ma Allah, Allah ce ka matsa daga wajen, ƙasar Allah tana da yalwa. Jama'a mun fahimta? Shine hijira wa kafirci, hijira wa bid'a, hijira wa sabon Allah. Wa ardullahi wasi'a, ƙasar Allah tana da yalwa. Kar ka yadda ka zauna a inda ba za ka bauta ma Allah ba. Ba ka da ‘yancin ka yi addini ko ka yi walwala na addininka, sai inda ka samu kanka a matsayin larura, babu yadda za ka yi. Amma matuƙar akwai dama ka ɗan matsa, Allah ce ka matsa. Yau mutanenmu za ka ga mutum yana zaune ɗan Bauchi ne, zai iya tafiya Enugu ko Port Harcourt ko Lagos neman abinci. Wani yana Gombe ko yana Kano ko yana Kaduna, zai tafi wata nahiya don neman abinci, amma ba zai iya barin inda addininsa ba yi da walwala ba saboda ya gudu da imaninsa. Akan abinci zai tafi ko'ina. Har anguwanni da kaga waɗannan anguwanni, akwai anguwan da in kaga ba anguwa ba ce da ta dace da tarbiyya, ka kwashi 'ya'yanka ka canza anguwa, domin ta yiwu idan ka mutu ka bar su abun da su tashi.
Kai kanka in kaga anguwar ba tarbiyya, bata dace ba, ka matsa.
Allahu Akbar.
Wa ardullahi wasi'a. Allah ce kasan Allah tana da yalwa. To duk abin da ya shafi hijira da ƙaurace makafirci ko sabon Allah, wannan bai damun mutanenmu. In kaga mutum ya matsa, to zai je neman kuɗi. Baka ganin yadda mutanenmu suke yanzu? Wadda yake Bauchi ko Gombe ko Kano da sauran waɗannan musamman jihohinmu na arewa, yana da uzuri ya ɗauki ɗansa ko ‘yarsa ya kai ta makarantar bokon da sai ta sa skirt kafin ta je makaranta? Yana da wannan uzuri? Daga musulmi wani ma da shi ake komi. Yarsa hijab in ta sa tana zuwa bakin makarantar, dole ta cire hijab ɗin ta sa irin barek ɗin nan ko irin hula tukunna ta shiga makarantar. Me za ta ɗauko maka a wannan karatu? Me za ta ɗauko maka? Yarka tana tafiya budurwa, gwiwanta a waje a cikin anguwa. Me za ta ɗauko maka da wannan karatun? Me za ta tsinana maka da shi? Nan makarantu da muke da su, secondary school a garin nan, ba mu san iyakacin su ba, wadda hijab har sai ya ja ƙasa. Dan ta sa hijab yana jan ƙasa zai hana ta gane karatu? Kai da kake da waɗannan makarantun kuma, ba wai wancan ɗin ya fi wannan gane karatu ba ne. To amma tsabar a wannan aƙidar duniyancin can ɗin dai, akwai waɗanda ba suke kai 'ya'yansu makarantun da suke cikin coci. Haka ne. Yanzu wannan yana gudun ƙauracewa wa sabon Allah? Babu. Akwai makarantun da in ma aka yi rijista ma yara a makarantar, sai an ba su hadda Bible a makarantar. Haka ne ko ba ka bane? Haka ne. Me da su ɗauko maka? Me da su ɗauko maka? Yanzu ka isa ka ce wannan larura ne kana cikin irin garuruwan? Babu.
Haula wala quwwata illa
Yana so ta koyi turanci, yana so ya koyi turanci. Haka ne. To kai ma da ka iya turancin, har yanzu duk watan duniya abinda za ka ci da kai da iyalanka sai ka ci bashi. Kai wani tsiya turancin ya kulla maka? Wani tsiya kulla maka? Yau da kai ma'aikaci ne, kana aiki, duk wata albashinka sai ka hada da bashi ka ciyar da gidanka.
Wallahi gaskiya ne.
Haka ne. Haka ne.
Gaskiya ne ma. Allahu
So ka kiyaye addininka, ka kiyaye addininka, ka kiyaye addininka, ka tsare addininka. Addininka ya zama shine lamba ta ɗaya. In za ka iya hijira don neman abinci, ka iya hijira don gudu da addininka.
Allahu Akbar.
Duk sahabbai da kaji an ce sun yi hijiran nan, rakiya suka yi ma addininsu. A nan Makka suka tashi, a nan suka yi rayuwa, a nan shagunansu yake, a nan gonakinsu yake, a nan harkokin rayuwarsu yake. Amma tun da addini zai matsa, su ma suka ce za mu matsa.
Allahu
Wani dukiyarsa ma a nan ya bari. Wadda yake wajen da ba shi da hanyar da zai iya barin wajen, Allah ya ce nan mun yafe maka. Allah ya ce ba innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim.
توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا.
Sai ce illal mustad'afina minar rijali wan nisa'i wal wildan.
الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا.
Sai Allah ya ce
فأولئك عسى الله
asalla an ya afuwa anhu. Kaga su ba su da mafita. Yawa.
الله عفوا غفورا.
Gaba sai ya ce wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi.
مراغما كثيرا وسعا ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه.
الموت ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce innal ladina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim. Allah ya ce waɗanda mala'iku suke karɓar rayukansu lokacin da za a cire ransu a jikinsu, zalimi anfusihim, Allah ce a halin sun zalunci kansu. Ƙalu, sai su ce musu, fima kuntum, wane a ina ka samu kanka kake irin wannan rayuwa? Ƙalu, sai su ce kunna mustad'afina fil ardi, muna da rauni ne a cikin ƙasar, ba za mu iya canza komai ba, ba za mu iya gyara komai ba, ba mu da katabus. Ƙalu, sai mala'ikun su ce alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiya? To ƙasar Allah ba ta da yalwa, me yasa baka bar wajen ba?
Allahu akbar.
Jama'a mun ji? Innal ladina tawaffahumul mala'ikatu, lalle waɗanda mala'iku suke karɓar rayukansu, zalimi anfusihim, a halin sun zalunci kansu, sun cuci kansu, sun yi sakaci da addininsu. Qalu fima kuntum, mala'ikun su ce wai ku a wani irin yanayi kuka samu kanku kuka yi wannan rayuwa? Qalu, sai su ce wa mala'ikun kunna mustad'afina fil ardi, muna da rauni ne a cikin garin, muna da rauni ne a cikin ƙasan, ba mu da katabus, ba za mu iya gyara komai ba. Kalu, sai su ce musu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha? To ƙasar Allah ba ta da faɗi ne, ba ta da yalwa ne da ba ku yi hijira daga wajen ba? Garinku da kaga harkokinka ba sa tafiya, ai ka matsa, ai ka tafi wani waje. Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira. Allah ce to waɗannan makomar su jahannama. Allah ce makoma ta yi muni. Sai Allah ya ce illal mustad'afina minar rijali wan nisa'i wal wildan, waɗanda ko sun zauna a cikin barnan ba su bar gun ba, Allah ya ce ba komai a kansu sai masu rauni daga cikin mazaje. Wannan makaho ne, wannan tsoho ne, wannan mace ce, wannan yaro ne ƙarami. La yastati'una hilatan, ba su da wata dabara da za su iya barin wannan gun. In sun bar gun ba su san ina za su je ba. Fa ulaika asallahu an ya'fuwa anhum. Allah ce to waɗannan Allah zai musu afuwa. Wa kana Allahu afuwan gafura. Allah mai afuwa ne mai gafara. Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi, amma duk wanda ya fita daga gidansa yana mai nufin hijira zuwa ga Allah da manzonsa, ya gudu ya bar kafirci, ya bar sabon Allah, ya bar munanan ayyuka. Thumma yudrikuhu al-maut, sai mutuwa ta riske shi a hanya, faqad waqa'a ajruhu ala Allah, to ladansa ya cika ya tabbata a wajen Allah. Wa man yuhajir fi sabilillahi, duk wanda yayi hijira don Allah, nan gun kafirci ne, ka kaurace ma gun saboda tsira da imaninka. Ba dalilin ne yasa Ashabul Kahfi suka yi hijira ba kenan?
Allahu akbar.
Wa man yuhajir fi sabilillah, duk wanda ya kaurace ma wani waje saboda kafircin wajen, saboda ba zai samu dama ya bauta ma Allah ba, saboda akwai matsatsi wajen da'a ma Allah, da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, barna ta yawaita a gun. Wa man yuhajir fi sabilillah, duk wanda yayi hijira a tafarkin Allah don Allah, don neman yardan Allah, ya ji fil ardi muragaman kathiran wa sa'a. Allah ce zai samu wajen walwalan da zai bakanta ran makiyansa. Allah ya ce wa sa'a, Allah ce kuma zan kai mishi arziki wajen.
Allahu akbar.
Wannan waje ka bar shi ne don saɓon Allah da yake wajen, don kafirci ma Allah, ka bar gun ne saboda ba ka da dama ka bayyanar da addininka. Allah ya ce to inda ka matsa, Allah ya ce za ka goga hancin maƙiyanka a wannan gun. Allah ya ce kuma zan kai maka arziki wannan gun. Jama'a mun fahimta? To ka dinga iya ƙoƙarinka, ka dinga iya ƙoƙarinka, in ba ta ritsa da kai na ba yadda za ka yi ba, duk inda ka ga ɓarna ta yawaita da ba da ka iya gyarawa ba, sannan ba za a iya canza shi ba, ko kuma abin zai shafi addininka ko imaninka, Allah ce ka matsa inda za ka walwala.
Mutanen Makka da suka yi hijira, kasuwanci suka tafi yi Madina? Ba sun je saboda su zauna su yi addinin su a sake ba ne? Saboda nan an takura su, an hana su yin addinin, an matsa musu lamba, ana cutar da su akan addinin. Sai ga can wani waje can kuma da su sake su yi addinin su. Allah sai ya ce ku koma can ku yi addinin ku. Allah ya ce duk wanda ya yi hijira saboda Allah, kun ji, saboda Allah, Allah ce zai samu walwala da yalwa a inda ya hijira. Allah zai saba alƙawari? Ba zai saba ba. Allah ya ce wa ardullahi wasi'a, ƙasar Allah tana da yalwa, innama yuwaffa sabiruna ajruhum bighairi hisab. Iyaka ana cika wa masu haƙuri ladansu ba tare da lissafi ba. Domin ai ka ƙaurace ma inda ka sani ko abin da ka saba wahala yake da shi. Sai mai haƙuri, sai mai haƙuri. Allah ce to ana cika ladan masu haƙuri, masu haƙuri, Allah ce ba tare da lissafi. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له ديني.
Allah ya ce kul, ka ce, inni umirtu an a'budallaha, an umurce ni in bauta ma Allah, muklisan lahuddin, ina mai tsarkake addini na gare shi. Ka ce wannan ne aka umurce ni. Kaga an dawo kan ikhlasi, an dawo kan tauhidi, kadaita Allah subhanahu wata'ala da bauta shi kadai. Kul, ka ce, inni umirtu an a'budallaha, an umurce ni na bauta ma Allah, muklisan lahuddin, ina mai tsarkake shi da addini. Wa umirtu, kuma an umurce ni, li an akuna awwalal muslimin, in zam daga farkon, in zam farkon waɗanda suka miƙa wuya ma Allah. Haka ake so man sani shi mai karantaswa kar ya zama a ajin baya, ya zama a gaba gaba, ya zama a gaba gaba. Ba lallai mai karantaswa sai ya fi kowa imani da bin Allah ba. A cikin waɗanda suke zaune a gabanka, waɗansu sun sha gabanka, to amma kar kuma ka fito a ajin baya. Jama'a mun fahimta? Idan mutum 100 ne, to a same ka a kai ma kana cikin ɗan 30 ɗin sama-sama. Wa umirtu, an umurce ni, li an akuna awwalal muslimin, in zan farkon wadda ya miƙa wuya, in zan farkon wadda ya miƙa wuya ga Allah, ya miƙa wuya ma dokokin Allah, in zan farkon musulmi. Kul, ka ce, inni akhafu in asaitu rabbi, ka ce kuma ina tsoro idan na saɓi Ubangiji na, azaba yaumin azim, ina tsoron azaban wani babban wuni. Ba shine ranar alkiyama ba? Allah ce ka gaya ma al'ummar, idan na saba ma Allah ina tsoron azabar inin alkiyama. To ina kai, ina ni? Ƙulillaha, Allah ya ce ka ce Allah a abudu nake bautawa, muklisan lahudini, ina mai tsarkake addini na gare shi. Allah ya ce ka gaya ma kowa ni wa Allah kadai nake bautawa. Jama'a mun ji? Kar ka yadda kama Allah tarayya, kar ka yadda kama Allah tarayya da kowa, kar ka ma Allah tarayya da komai, ko menene kar ka yi tarayya wa Allah da shi. Duk darajarsa, duk kimansa, duk ɗaukakarsa, haka kuma duk kashinsa. Wadda ya cancanta a bauta mai shi kadai shi ne Allah, banda Allah ba wadda yake da matsayin a bauta mishi. Sai Allah ya ce fa'abudu ma shi'tum min duni.
شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة.
ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل، ذلك يخوف الله به عباده، يا عباد فاتقون.
Allah ya ce fa'abudu ma shi'tum min dunihi. Allah ya ce ku je ku bauta ma duk abin da kuka ga dama koma bayan Allah, amma ni dai an umurce ni in bauta ma Allah shi kadai. Fa'abudu ma shi'tum min duni. Allah ce ku je ku bauta ma duk abin da kuka ga dama koma bayan Allah. Qul, Allah ya ce ka gaya musu, innal khasirina, lalle asararru, alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama, su ne waɗanda suka yi asaran kayukansu da iyalansu ranar alkiyama. Ala, Allah ya ce ku saurara ku ji, zalika huwal khusranul mubin. Allah ya ce wannan ita ce asara bololo. Ba asara mafi muni kamar a ce mutum dan wuta ne. Duk duniya da lahira ba asaran da ya wuce a ce mutum dan wuta. Allah ya tsare mu. Kul, Allah ya ce ka ce, innal khasirina, lalle asararru, allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama, su ne waɗanda suka yi asaran kayukansu, suka yi asaran iyalansu a ranar alkiyama. Idan mutum ya zama ɗan wuta, ya rasa komai. Yana daga cikin ni'imar aljanna shine gidan aljanna ma a ce kana tare da 'ya'yanka.
والذين آمنوا ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء، كل امرئ بما كسب رهين.
Wallazina amanu, waɗanda suka yi imani da Allah, wata ba'atuhum zurriyatuhum bi imanin, zurriyarsu sai suka bi turbarsu akan imani, alhaqana bihim zurriyatuhum, Allah ce za mu riskar da zurriyarsu gare su. A duniya ma in kaga ƴaƴanka kake jin daɗi, balle a aljanna. Kuma a can duka an sha kwana, baka tunanin wani zai zama ɗan iska. Eh, ai tun da Allah ya ce za mu haɗa ku da zurriyarku, ai ni'ima ce. To wadda ya zama ɗan wuta, alaƙa ta yanke tsakanin shi da 'ya'yan shi har abada. 'Ya'yan suna aljanna ne ko suna wuta ne? Ya yi asaran kansa, Allah ce ya yi asaran iyalansa. Ba shi ba ɗansa, ba shi ba ɗansa. In ɗan yana aljanna, to dama kaga an raba masauki. In kuma yana wuta, dama alaƙar wutan ba ta amfanarwa. Ba za ta amfanar. Kuma kaga duk abin da muke faɗan nan, wallahi malam, yadda ka san kwana 2 ne ko 3, haka za ka ga abin ya zo ya faru. Wadda yake ganin abun da nisa shi yake yaudaruwa, shi yake yaudaruwa, shi yake yaudaruwa. Shekaran jiya mun tafi da arramu duba marasa lafiya a nan emergency. Wannan rally da aka yi ta yi a cikin gari da sauransu, wannan ɗaki da yake wannan gefen, duk wadda suke ciki babu wadda ya farfado. Haka ne kwaran mu? To kai an ci zaɓen, eh, an ci zaɓe, kana gaibuba, kana koma. Wani dattijo da suka je suka yi aloba suka dake shi, har yanzu bai farfado, ya kai shekara 60. Ɗaya wadda yake wannan gefen kansa suka sara, in ka ga saran jiya ake gaya mun an tafi da shi Aminu Kano. To yanzu waɗannan su cin zaɓen mai amfana musu? Duk ka daina kallon rayuwa. Allah bai hana ka ka amfani duniyarka ba, amma lafazin da ya amfani da shi, wala tansa nasibaka minad duniya, kar ka manta da rabonka na duniya. Wato wannan lafazi
Allahu Akbar.
Idan mutum duk abin da kaga ana tunawa mutum, ai ana tsammanin zai manta da shi ne. Wato duniya ka zo ne don ka bauta ma Allah, don ka yi addini, ka nemi lahira. To wai saboda kal ka shagaltu da ibada da neman lahiran, har abin da zai amfane ka a duniya ma ka manta. Allah sai ce wala tansa nasibaka minad duniya, kar ka manta fa rabonka na duniya. To yanzu mutane kai ka ce musu Allah cewa yayi wala tansa nasibaka minal akhirah. Yanzu lahiran ne ake ƙoƙarin mutum ya nan, shi kuma Allah na ce ma kar ka manta. Ka san dai ai duk abin da za a tunasar da kai kar ka manta, ai ba shi ba ne a gaban ka.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ba shi ba ne.
Allahu Akbar.
Ba a hana ka amfani abin da duk Allah ya halatta maka a rayuwar duniya ba, amma kar ka ɗauki kuma wannan rayuwar duniya ita ce lamba ɗaya. Za ka sha mamaki, za ka sha mamaki. Kabari dai ko baka san me ke faruwa a kabari ba, in ka kalle shi kaga da a saka a ciki, ka san dai ba daɗi. To abin da zai kuɓutar da kai a ciki kawai wallahi imani da aikin ƙwarai. Ka ɗauki lokacin ka kai ta ayyukan alkhairi, kai ta ayyukan alkhairi, kai ta ayyukan alkhairi,
Allahu Akbar.
kai ta ayyukan alkhairi, saboda ka tanadi abokan zama a cikin kabari. Annabi ya ambata mana mutum yana kwance a kabarinsa, za a yi sallama a shi, ya ga kyakkyawan halitta, komai ƙanshi da komai. Waye ce ana amaluka salih, ni ne sadakokinka ko walhanka ko karatun alƙur'aninka. Haka zai zo ta ɗebe ma kyau, ku yi ta hira.
Allahu Akbar.
Idan ma'abocin mummunan aiki ne, shi ma haka wannan mummunan aikin zai shigo ya ta firgita shi.
Allahu Akbar.
To akwai wanda zai je ta aka zaman cikin kabarin ne? Babu.
La ilaha illallah.
Babu.
Allahu Akbar.
Allah ya samu dace. Allah ya ce ƙulka ce musu innal khasirina alladhina khasiru anfusahum, lallai waɗanda suka yi asara, asararru su ne waɗanda suka yi asaran kayukansu, wa ahlihim, suka yi asaran iyalansu, yawmal qiyama, a ranar alkiyama. Ala, Allah ya ce ku saurara ku ji, zalika huwal khusranul mubin. Allah ya ce wannan ita ce asara mabayyaniya. Lahum min fawqihim zulalun minan nari. Allah ya ce a sama da su suna da wani girgije na wuta, wa min tahtihim zulalun, ta ƙasa da su ma Allah ya ce akwai girgijen wuta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu Akbar.
Ta sama da su akwai girgijen wuta, ta ƙasa da su akwai girgijen wuta ko girgijen ruwa. Ai baka taɓa ganin sama da ƙasa ba.
Allahu Akbar.
Zalika yukawwifu Allahu bihi ibada. Allah ya ce wannan masifan shine Allah yake tsoratar da bayinsa. Ku ji sai Allah ya ce ya ibadi fattaqun. Allah ya ce bayina ku ji tsoro na, ku bi dokokina, ku kiyaye. Ina jin a suratul A'raf ne ya ce lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim gawash.
جهنم مهاد ومن فوقهم غواش.
Allah ya ce ƙasa, shimfiɗar ƙasa a wuta, Allah ya ce wuta ne, sama rufi ne na wuta. Haka a suratul Ankabut, yasta'jilunaka bil azabi wa inna jahannama lamuhitatun bil kafirin.
إن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Yawma yakshahumul azabu min fawqihim wa min tahti arjulihim.
العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Yasta'jilunaka bil azab. Allah ya ce suna neman ka gaggauto musu da azaba, ma'ana suna cewa a zo musu da azaban, a zo musu da azaba. Allah ya ce wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Allah ya ce ai jahannama ta ishi kafirai riga da wando. Yauma yakshahumul azabu, ranar da azaba za ta lulluɓe su, min fawqihim, ta sama da su, wa min tahti arjulihim, da ƙasan kafansu. Duk ba ma'anan ayoyin ɗaya ba?
Allahu Akbar.
Cikin gidan wuta wallahi ba inda yatsa zai taba kamar jikin bango wadda wajen ba wuta ba ne. Ba inda mutum zai dafa a ce nan ya dafa wai bango ne ba wuta ba ne, babu.
Annabi ya ce narukum juz'un min 70 juz'an min nari jahannam. Allah ya ce wannan wutan da kuke amfani da ita a duniya kaso ɗaya ne cikin kaso 70 na wutan jahannama. Da aka kasa zafin wutan jahannama kaso 70, ɗaya aka saukar duniya muke amfani da shi. Insha Allah ba da mu shiga wuta ba. Allah ya tsare mu da wuta. Annabi ya ce kaso ɗaya ce cikin kaso 70. Annabi ya ce to ranar alkiyama za a daɗo kaso 69 akan wannan ta duniya, da ita za a yi azaba. Lahum min fawqihim zulalun minan nar wa min tahtihim zulalun. Allah ya ce sama da su ga wani girgije, wani hadiri na wuta, wa min tahtihim zulalun. Allah ce kasan kafan su ma ga wannan girgijen. Ku ji Allah sai ya ce zalika yukawwifu Allahu bihi ibadahu. Wannan shine abin da Allah ke tsoratar da bayinsa da shi. Ya ibadi, Allah ya ce ya ku bayina, fattaqun, ya ce ku ji tsoro. Allah ya samu dace. Jama'a, sai mu kwana a sai kuma gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.